Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kamar Su Ce Ɗaya na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Duniyar Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Momi ta ce, "To kai ma Salman ce kenan?" Ya ce, "Yes." To ai baka dace da ita ba, tunda faɗa kuke yi. Na'im ya fi dacewa da ita. Irfan, to kuwa in dai an bawa Na'im Salma, ni ma sai dai na auro Balarabiya, tsohuwar budurwata ta UK wacce kika ce ba zan auri 'yar can ba. Kai ka fi Na'im ma rashin kirki, Irfan. Ta ba shi dukan wasa a baya, ba kwa jin magana, Allah dai ya shirya muku. Addu'a ta kenan, Allah zaɓa abin da ya fi alkhairi. Haka ake son iyaye, ba a ɗauki zafi a kan yaro ba a yi masa dole. Ƙarshe abin ya zo ya kwaɓe, a samu matsala ana da na sani. Wasu kuma a dinga zagin yaro ana masa baki a kan ya faɗi ra'ayinsa. A'a, dole abin da iyaye suka ce ko na saɓon Allah ne sai a ce sai ya yi. Idan ba a yi ba su tsine ma ko su fara kuka Allah ya yi fushi. Yaron ya lalace, ƙarshe rayuwarsa ta ƙi albarka. Iyaye a daina saurin zagi da tsinewa yaro ko zubarwa da yaro hawaye. A yi haƙuri a dinga dannewa. Wani malamin doctor ne ya gano lallai Salma aljanu gare ta kuma tana da hankalinta. Saboda haka kawai ya yi magana da doctors zai fara gwada mata na musulunci, saboda asibitin suna yi idan an fuskanci aljanu gare ka. Sati ɗaya Rahil ya tabbatar za a raba shi da Salma, kawai sai ya juyar mata da memory. Lafiya lau take da hankalinta amma ba ta iya tuna kowa, ba ta gane kowa, gaba ɗaya ta manta abin da ya faru a baya. Haka Na'im ya fita ofis embassy kawai ya fito da niyyar tafiya gida. Rahil ya zo, ba wanda ke iya ganinsa. Kawai ya yi sama da Na'im ɓat suka ɓace. Bai dire shi ko ina ba sai can cikin wani ƙauye can kusa da Katsina State. Kamar an yi masa duka haka aka tsince shi a gefen titi, duk ya ji rauni a jikinsa. Ko motsi baya yi. Shi ma Rahil saboda baƙin ciki kar Salma ta auri Na'im ya raba musu gari. Ya raba musu gari, sannan shi ma Na'im ya goge masa memory na baya. Ba zai iya tuna kowa ba sai rayuwarsa ta yanzu. Kowa ya ga mutum kyakkyawan gaske kamar aljani, wasu su ce bature. Gashi kalar kuɗi, komai nasa mai tsada, ba wanda ya ɗauke shi. Haka ya kusa yini ya sha a gefen titi. Sai da Allah ya kawo wani malami kuma maharbi, wato Malam Magaji, shine kaɗai ya shahada a wannan ƙauyen. Ya ɗauki Na'im ya kai shi gidansa. Gida ne na bulan siminti ko ina, ba ƙasa a gidan mai kyau. Ɗaki uku ne a gidan sai na malam da ke zaure. Toilet biyu, na wanka da na ba haya. Ɗayan kuma masai irin na flushing amma ta siminti. Malam Magaji dama yana da wadatarsa a ƙauyen, yana noma mai tarin yawa, ga mutunci da hankali, sannan kuma yana zuwa daji farauta. Har yaran ƙauyen yana koya musu karatun allo da safe da yamma, gashi wayayye kamar ba ɗan ƙauye ba. Haka matarsa Halimatu dattijuwar kirki ce ƙwarai, ga ta da bala'in tsafta kamar me, komai a wanke a gyare a goge tsaf, gidanta kuma kullum ƙamshin turaren wuta mai daɗin gaske. Ɗakunan bedroom sun sha red carpet masu kyau da bed ƙanana daidai madaidaita. Ɗakin malam ma haka, store ɗinsu da kicin komai akwai na ƙauye daidai mai ƙaramin ƙarfi. Ko da ya shigo da Na'im kwance kamar gawa, Halimatu ta karɓe shi hannu biyu-biyu. Wani magani Malam Magaji ya shafa wa Na'im a fuska, sai ga Na'im ya ja ajiyar zuciya. Ya miƙe zaune yana salatin Annabi. Sai kallon Halimatu da Malam Magaji yake faman yi. Shi bai iya tuno komai ba, bai gano shi waye ma a ina yake ba, sam ya kasa tuna komai. Malam ya tambaye shi, "Yaro, tsintar ka muka yi a titi, su waye suka dake ka haka? Kuma daga wane gari kake?" Na'im ya faɗa tunani, yayi amma ya kasa tuna komai. Cikin Hausarsa da bata da kyau ya ce, "Wallahi ban san kowa ba. Bana iya tuna komai, ban san kowa ba." Malam ya ce, "Subhanallahi, wala Allah dukan da mutanen suka yi maka shine yasa suka bige ka a ƙwaƙwalwa, yasa baka iya tuna komai. Yanzu samari ka ci gaba da zama da mu har Allah ya sa kwakwalwarka ta dawo daidai. Ka faɗi inda kake a maida ka can wajen iyayenka." Shi dai Na'im murmushi yake kawai ya ce, "To dada."
Ka rinka kiran shi Malam, ni kuma Umma za ka ce, cewar Halimatu matar Malam. Ya ce to kawai ya yi shiru, abin duniya ya masa zafi. Ya kasa tuna mutane da abin da ya shafe shi, sai Hausa da Turanci ya san abubuwa bai san ma'anarsu ba. Haka suka dafa wa Na'im ruwan zafi suka ce ya je ya yi wanka. Ya shiga, bai taɓa yin wanka da ruwa a bowl ba sai yau. Haka ya yi da ƙyar, toilet ɗin mai kyau ce sosai, ta sha wanki sai ƙamshi take. Abin da ya ɗaure wa Na'im kai shine kayan sawa akwati guda Malam ya miƙa masa. Ya ce wannan akwatin a gefen ka muka ganta an ajiye ta, kuma kayan sawarka ne a ciki. Na'im mamaki ya kama shi, kuma da gaske Rahil ne ya ajiye akwati guda ta kayan Na'im da ya haɗo masa a bedroom ɗinsa. Komai na kaya akwai, ƙananu da manya na Hausawa, kaya na alfarma. Na'im ya sha mamaki, kayan size ɗinsa ne. To ko a mota ya fito zai yi tafiya aka kama shi, ko iyayensa ne, ko mene oho, ya kasa tunawa. Wannan kayansa ne na gida har da manyan turarurruka a ciki. Komai cif kamar shi ya haɗa kayan, kamar shi ya haɗa kayan. Malam ya ce ka daina matsawa kanka. Ga ɗakin ka nan, je ka da akwatinka ciki ka shirya. Haka ya je ya shirya cikin riga da wando ƙanana, ya sha kyau. Raunin da ya ji duk malam ya sa masa magani a wajen. Halimatu ta kwashe kayan da Na'im ya cire ta wanke masa su fes ta shanya, domin da gani Na'im ba ɗan nan ƙasar ba ne, bature ne, bai saba da wahala ba. Ƙaddara ta kawo shi nan. Mutanen gari dai suna ganin gangancin Malam Magaji na ɗaukar Na'im, wa ya sani ko aljani ne. Malam Magaji ya ce samari ba mu san sunanka ba, kawai za mu dinga kiran ka da Muhammad. Ba musu ya ce to na gode. Halimatu tuwon ɗanyen shinkafa ta kawo wa Na'im, miyar gyaɗa da nama sosai a ciki, sai ruwan fiyo wata. Dama malam a ƙauyen ma ba sa shan ruwa sai fiyo wata. Daga shi sai matarsa, ba su taɓa haihuwa ba a duniya. Ya yi aure-aure da dama amma baya haihuwa. Suka gudu mata, daga ƙarshe ya auri Halimatu wacce ita ma mijinta ya sake ta sanadiyyar rashin haihuwa. Shi ne suke zaman su lafiya. Kwana 3 tsakani Na'im ya saba da Umma da Malam, kamar ɗansa haka suke. Har yau bai iya Hausa sosai ba. Salma kuwa dakta ya zuba malamansu na hospital an fara yi wa Salma magani. Cikin hukuncin Allah Rahil ya ji wuta ya fara magana. Ya ce tun babar Salma tana da cikin Salma ya shiga jikin Salma. Sakamakon ruwa da ta tsallaka a cikin kogi za ta haura wani ƙauye a garin Nijar. Tun daga lokacin yake jikin Salma kuma yana son ta, ya ma kusa aurenta. Za su raba shi da ita a banza, bai cika burinsa ba. Haka ya dinga faɗan duk abin da yake sa Salma tana yi marasa kyau. Sosai malamai suka buɗe masa wuta ba ji ba gani. Sati 2 suka samu Rahil. Ya ce zai fita wallahi can zai koma wata duniya. Da ƙyar suka samu ya fita daga cikin Salma har abada. Salma ta warke fes, aljani Rahil ya tafi har abada. Amma matsala ɗaya, har yau memory ɗinta ya goge, ba zai dawo yanzu ba sai zuwa wani lokaci mai nisa. Sai an yi wani abu wanda zai tuno mata baya sannan ta dawo tana ganewa. Amma asibitin ba su gano matsalar ba. Kawai suka tambayi Salma ta san garinsu da gidansu, ta ce i. Dama kafin a fara maganin aljani ta ji ana cewa wani kai ɗan Katsina ne, shi kenan ta riƙe. Suna tambayar da ta ce Katsina State take. A wani ƙauye ta san garin, za ta iya zuwa ta kanta a bata kuɗin mota. Nan take dakta ya kai ta tasha, ya sa ta a motar Katsina, ya bata kuɗi 5,000 sannan ya biya kuɗin motar. Su dama asibitin arna sun fi yawa, ba su wani damu da bin dokoki ba, amma ya za a yi in ba sakaci ba a ƙasar nan ta Najeriya a sallami mace ta tafi ita kaɗai kawai ba bincike? Haka ake wannan sakacin a ire-iren Najeriya. Rayukan mutane na salwanta. Salma dai dama ta gaji da asibitin ne, so take ta gudu, shi yasa ta yi ƙarya, amma bata san wace ita ba. Momi hankalinsu ya tashi ɓacewar Na'im sati guda ba shi ba labarinsa. Har kafafen rediyo an ba da sanarwa amma shiru, haka an yi neman an gaji. Momi ta sanarwa dangin uban su Na'im gabaki ɗaya da su Momi, su Dada da dangin su Na'im na uba, su Irfan duk sun tafi Saudiya za su yi umara da addu'a akan Allah ya bayyana Na'im. Momi kullum kuka ba sukuni, haka su Irfan ma. Satin su 3 suka dawo Najeriya, ana ci gaba da addu'a ba dare ba rana. An kai report wajen hukuma, an watsu ana neman Na'im amma ba labarinsa. UK Embassy ma ambassador ya ba da sanarwa ana ta nema. Salma kuwa motarsa ana fara shiga Katsina, daidai wani hanyar ƙauye wasu mutane suka ce a sauke su. Ita ma ta ce nan za ta sauka.
Hanyar ƙauyen biyu ce, da ƙauyen da Na'im yake da kuma wani. Sai ta bi mutanen ɗaya ƙauyen da Na'im baya ciki, ta je ta gama garari a ƙauyen. Tana neman aikin ƙarfi ko wanda zai tallafe ta ta zauna a gidansa. Kowa ya ƙi yarda, sai ma aka dinga cewa ɓarauniya ce ko mai satar yaran mutane. Baƙo ba a san halinka ba, har wajen magariba ta sha wahala, sai ruwa da ta sha a wani borehole tare da siyan alal ta ci cikin kuɗin da dakta ya bata. Mashin ta hau ta fito daga ƙauyen, ta ce mai mashin ya kai ta wancan ƙauyen, ko a nan za ta samu mai taimakonta. Wato ƙauyen da Na'im yake kenan. Har nan aka kai ta, ta biya mai mashin, ta nausa cikin ƙauyen nan, ƙauyen mai kyau da tsari. Tafiya take, duk wanda ta gani sai ta roƙi taimakonsa wajen kwana ko aiki. Ko kula ta ba a yi, sai dai ma a zage ta. Ta gaji har an yi sallar isha'i, ta ce, "Wai ni wace ce ni? Wace bakin uwa ce ni haka? Wacce ba ni da sa'a sam, ko dai tsinanniya ce ni ban sani ba. Ina mamata, babana fa? To ni ina jin dai jaka ce ni." Bakin masallaci ta koma ta zauna, mutane an yi sallar isha'i, maza ana ta fitowa, still Salma neman taimako take yi, amma ina, sai dai ma wasu su bata sadakar ₦5 ko 10. Malam Magaji da haɗaɗɗen handsome Na'im ya sha wanka na kece raini, tun daga kayansa na gida yake sawa. Da gudu Salma ta tare Malam tana neman taimako, Malam da tausayi ba ruwansa ya ce, "Yarinya, na sauƙi namiji ma bare mace, ɗauko akwatinki mu tafi, kin samu gida. Ni ba ni da yara, ban taɓa haifa ba, amma na same ku, mu je." Abin da za ku sha mamaki, Salma sai da ta zo ba akwati a hannunta, amma sai ga shi Rahil ita ma ya ajiye mata a gabanta ƙatuwa, kayanta na sawa haɗaɗɗu manya da ƙanana. Allah sarki, Rahil yana gefe yana kuka wiwi. An raba shi da Salma. Cike da ɓacin rai ya ce, "Tunda na goge musu memory, ai shi kenan, ba za su taɓa auren juna ba, tunda ba wanda zai tuna da wani bare kuma." Sannan ya sa musu ba za su so juna ba. Allah ne yake haɗa Salma da Na'im ba ta dalilin Rahil ba. Shi kanshi Rahil ya sha mamakin hakan, ikon Allah. Amma ba yanda zai ƙara shiga ɗaya jikin ɗayansu bare ya raba musu gari again. Kawai saboda tsananin son Salma da yake yi ya sa ita ma ya kawo mata kayanta na sawa. Yana ƙyalƙyala dariya irin ya gama da su, su yi ta zama gida ɗaya ba wanda zai so wani. Kuma ya goge musu memory. Tafiyar sai ya bar su nan cike da takaici, sai ya koma can ƙasarsu China. Ba zai ƙara dawowa ba duniyar bil'adama har abada. Ya koma cikin jinsinsa. ‘Yan uwansa sai murna suke yi tare da taya shi jimamin rashin cikar burinsa, wato auren Salma. Alhamdulillah, Rahil tasa ta ƙare, kuma Salma da Na'im sun huta, duk da cewa ya bar su cikin matsala. Sanda Malam Magaji ya ce Na'im ya ɗauko wa Salma akwatinta su tafi, sai ya ɓata ya ce shi ba zai iya ba. Salma ta dalla masa uwar harara tare da cewa, "To sai me, an ce ba ni da ƙarfi ne?" Ko Hausa baya ji. Jibe shi ta ɗauki akwatinta tare da cewa, "Malam, na gode. Na gode, Malam." Na'im da Salma ba wanda ya gane ɗaya a tsakaninsu, sai hararar juna suke yi har suka shiga gidan. Halimatu ta dinga murna ta sami ‘ya mace, za su dinga shawara da hira. Dan ɗakin da ke jikin na Na'im aka ba wa Salma ita ma, tana buɗe akwatinta kayanta ne na gidan Momi da komai na mace da za ta buƙata cikin kaya. Sun kai set 20. Ita ma Salma bata gane cewar kayanta ba ne ko ɗaya. Kawai dai ta kaya a size nata, bata iya tuna komai ba. Sai ta yi tunanin cewar ko ita ta ɗauko akwatinta, amma ba za ta tuno ba. Wanka dai ta shirya cikin doguwar riga baƙa mai kyau, sannan ta fito tsakar gida ita ma. Halimatu tana tambayar ta gefe ɗaya tare da Malam yana cin tuwo. Na'im kuwa cewa baya cin tuwo, shine Halimatu ta masa faten doya. Yake ci shi ma a saman wata farar kujera, plate ɗin yana hannunsa. Salma ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa kusa da Na'im ta yi zamanta. Aka ce faten doya ko tuwo, ta ce, "Tuwon dawa miyar kuɓewa ɗanya. Idan da man shanu ma Umma a samun kunji." Ku ji Salma daga zuwa kamar gidansu. Malam da Halimatu dariya suka yi sosai. Abin da ya sa Salma ta san man shanu, sanda ta je ƙauyen da ke jikin na Na'im ta ga suna cin tuwo suna sa man shanu, shine ita ma ta ce a sa mata. Amma ko girki ba sa tunowa da na baya da suka sani kafin ɓacewar memories nasu. Salma ta ci tuwo ta ƙoshi, ta ce wa Malam gaskiya ita bata san gidansu ba ne, ta manta. Ya ɗan yi mata uzuri ta zauna da su na wani lokaci kafin Allah ya bayyana mata iyayenta. Malam da Halimatu suka ce ba komai, ta zauna. Na'im ya ja tsaki ya ce, "Tana kwaikwayo na ne za ta ce tana mantawa iyaye nata, gaskiya ta tafi ta bar mana house." Wai Salma ta kwaikwaye sa za ta ce ta manta iyayenta.
Suna gane yarensu da abin da suke cewa, amma ba sa gane wasu word ɗin me suke nufi. Salma ta turo baki tare da cewa, "Ina ruwanka Malam, ka yi mana tsakani da shi. Ba ni ba shi, tunda na zo yake takalata da faɗa. Ya takura min, shi ba gidansa ba. Da ganinsa baƙo ne ya zo shi ma. Da ganinsa baƙo ne shi ma ya zo. Ka yi rayuwarka na yi tawa." Malam ya ce, "Ƙyale shi, za ku saba ne ai. Ba na son faɗa, ku zauna lafiya, ke ban da rashin kunya da tsiwa. Kai ma ka ja girmanka." Na'im bai gane karin maganar ba ya ce, "Na ja girma nawa na kai shi ina?" Suka dinga dariya kuwa har Salma ta ce, "Gwagware, Hausar ma ba a ji, bature masu jan kunne. Wai wannan malam a ina yake ne?" Malam ya ce, "Bawan Allah ne kamar yadda na kawo ki haka shi ma. Ku haɗa kanku ku zauna lafiya, kun ji?" Na'im ya ce, "Ba ta da kunya ne wannan, daga zuwa gidan mutane sai ina mari nata kullum." Salma dai bata ce komai ba. Washe gari da safe Salma ta saba da asibiti, da wuri suke tashi. Haka ta tashi sakamakon tun tasowarta bata saba da yin sallah ba. Shi yasa yanzu ma sai ta ga dama take yi. Idan ta ga dama ma wata rana ba za ta yi ba. Ko da aljanin baya jikinta. Yanzu bata saba da yi ba, wasa take da sallah. Tare suke aikin gidan da Umma, tana koya mata abubuwa tunda ta manta na baya. Haka Na'im ma Umma ke masa wankin kaya ta goge masa sai dai ya sa. Salma ta zo tare suke yi da Umma har wankin, amma da an zo na Na'im sai ta ce ba za ta wanke nasa ba. Malam Magaji da Halimatu sun gano Salma ma ƙwaƙwalwarta ba ta ganewa irin na Na'im ce. Sai suka ce dalilin ba ta sallah kenan, memory ya goge har sallah ta manta da ita. Shi kuwa Na'im addini ba abin da ya fasa, akwai ƙoƙari. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Duniyar Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.